أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama da iko muka samu halartar wannan masallaci na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu a wannan unguwa ta Sharaɗan Malam A, inda muke gabatar da karatu cikin tarjamar tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma wanda babban malami Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di, Allah ta'ala ya masa rahama, ya rubuta. Kuma yau muna cikin Suratul Ghashiya, inda za mu tashi faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Shin yanzu mutane ba za su yi duba ba zuwa ga raƙumi su ga kaifa khuliqat, irin yadda aka halicci raƙumi? Wa ila sama'i, kuma ba za su yi duba zuwa sama ba su ga kaifa rufi'at, yadda aka ɗaga ta? Wa ilal jibali, kuma ba za su yi duba ba su ga duwar watsu, kaifa nusibat, yadda aka kakkafa su? Wa ilal ardi, kuma ba za su yi duba su yi nazari ba zuwa ga ƙasa, kaifa sudihat, yadda aka shimfiɗa ta? Waɗannan abubuwa suna da abubuwa na ban mamaki, kuma suna ɗaya daga cikin manya-manyan halittun Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya ajiye a doron ƙasa, waɗanda suke ɗauke da wa'azozi iri-iri, waɗanda idan mutum ya nazari a cikinsu, ya lura, ya tadabburi dangane da halittarsu, to zai ga abubuwa na ban mamaki waɗanda har yau har gobe ba a gama yin bincike a kansu ba, ba a gama gano su ba. Sai dai kawai mutum iya abin da Allah ta'ala ya sanar da shi dangane da waɗannan abubuwan ya sani, to sai ya gode wa Allah. Wannan kuma shi zai ma jagoranci ka daɗa gane girman Allah, ka daɗa gane waye Ubangiji Subhanahu wata'ala. Idan har shi da ya halicci waɗannan abubuwan, waɗannan abubuwan suke da ban mamaki, kamar yadda za mu ɗan ji kaɗan daga ciki daga waɗannan abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya ce a yi duba a kansu. Duban a kansu ba komai zai kai ka ba, sai zai kai ka zuwa ka ƙara gane girman wanda ya halicce su. Kafin mu je ga duban da za mu yi, bari mu fara jin abin da malam ya faɗa dangane da waɗannan ayoyi. Malam ya ce, ai ala yanzuruna ila khalqi hal badi, shin yanzu ba za su yi duba ba Zuwa ga halittar waɗannan abubuwa mai bunƙaye, wa kaifa sakhkharaha Allahu lil ibad, kuma yadda Allah ta'ala ya hore su ga bayi, wa zallalaha limanafi'ihimul kathira, kuma ya sauƙaƙe waɗannan abubuwa don amfanin mutane masu yawa, allati yattaruna ilaiha, wanda suke da buƙatuwa zuwa gare su, wa ila sama'i, kuma mutane ba za su duba ba zuwa sama, kaifa rufi'at, yadda aka ɗaga ta, wa ilal jibali, su duba zuwa duwar watsu, kaifa nusibat, yadda aka kakkafa su, bi hayatin bahira, da wani yanayi mai bunƙaye, hasala biha listiqrara lil ard, wanda suka samu tabbatuwa a ban ƙasa, wa sabatiha min al-ittirab, kuma wannan duwatsu suka kafar da ƙasa suka hana ta ta yi rawa ta girgiza, wa auda Allahu fiha min al-manafi al-jalila, kuma Allah ya tanadar musu amfani maɗaukaka, ma auda'a, abin da ya tanadar masu yawa. Wa ilal ardi, mutane ba sa yi duba ba zuwa ƙasa, kaifa sudihat, yadda Allah ta'ala ya shimfiɗa ta, ai muddat maddan wasi'an, aka shimfiɗe ta aka talata ta zama mai yalwa, wa suhilat gayata tashili, aka sauƙaƙe ƙasa matuƙar sauƙaƙewa, liyastaqira al-ibada ala zahariha, dan bayi su samu tabbatuwa a bayanta, wa yatamakkanu min hirsiha wa girasiha, kuma su samu daman noma ta da yin dashi a cikinta, wal bunyani fiha, su samu damar yin gininnika a cikinta, wa suluki turuqiha, su samu damar bin hanyoyinta. Wa alam, ka sani, anna tasdihuha, shimfiɗa ta da aka yi, la yunafi annaha kuratun mustadira, baya kore cewar ƙasa wata kamar aba ce kewayayya. Kura, in an ce kura, abu mai kaman ƙwallo, wannan bal da ake bugawa shine ake cewa kuratul qadam. To wannan ya mala ya ce baya da cin karo. Qad ahadatil aflak, ta kiyaye wasu yaninnika a fiha min jami'i jawanibiha, ta kowane ɓangarorinta, kama dalla ala zalika naqal wal aqal, kamar yanda ruwaya da hankali suka tabbatar da haka, wal his, da kuma abin da ake gani yau da kullum, wal mushahada, da abin da yake faruwa ake gani, kama huwa mazkurun ma'rufun inda kathirun minan nas, kamar yanda wannan abu ne da ake ambata kuma sananne a wajen mutane da yawa, cewar ƙasa tana da sifofi guda biyu, ainihin wato mulmulalliya ce a asalinta, amma kuma mu a wajenmu sai mu ganta shimfiɗaɗɗiya, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta shimfiɗaɗɗiya. Kun ga kenan wannan Malam Abdurrahman yana da ra'ayin jam'u bainal qawlaini, aljam'u bainal qawlaini, saboda daga cikin malamai akwai waɗanda suka soki ainihin wato masu binciken zamani da suka ce ƙasa wannan duniya a mulmula take. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari cewar a shimfiɗa take a cikin Alƙur'ani. To shi a nan malam sai yake cewa duk biyun za a iya ɗauka, a ce a shimfiɗan take kuma a mulmulan take. Asalinta a mulmula take, amma mu inda muke rayuwa, kowa a inda yake zai ga cewar shimfiɗaɗɗiya ce. Shi yasa al-Imam al-Qahtani, Allah ya masa rahama, yake cewa wal ardu indahumu kurawiyatun, wallahu akbar annaha masduhatun, wa bana zalika ayyama tibyani. Yace su malaman falsafa, malaman ilmul kalam, 'yan science, masu harkar geography, sai suka ce duniya a mulmula take kaman ƙwallo. Sai ya ce amma ƙarya suke, Allah ya ba da labari cewar annaha masduhatun, a shimfiɗa take, wa bana zalika ayyama tibiyani, kuma Allah ya bayyana haka matuƙar bayyanawa. To amma a nan shi Malam Abdurrahman sai ya ce a'a, Malam Qahtani a yi haƙuri, wannan magana duk a haɗe dubbin ba cin karo da juna. Da wanda suka ce kamar yadda Allah ya tabbatar a Ƙur'ani cewar shimfiɗaɗɗiya ce, eh, shimfiɗaɗɗiya ce. Mu a dangane da mu da muke taka ta haka muke kallonta, tabbas a shimfiɗa take.
Amma an ɗauko ta gaba ɗaya an haɗe samanta da ƙasanta da gefukanta, to za ka ga cewar mulmulalliya ce. An fahimta? Allah ya sa mu dace. Allati waqafa fiha nas, wanda mutane suke tsayawa a cikinta, ala aktsari arja'iha, a bisa mafi yawan ɓangarorinta, bima atahumullahu min al-asbabil muqarriba lil ba'id, saboda abin da Allah ya ba su na sabubba waɗanda suke kusanto da abu na nesa. Fa inna tasdiha, domin shimfiɗa, inna ma yunafi kurawiyatul jism, yana kore mulmulewar jiki. Da abin da aka ce kurawi ne, mulmulalle ne, to a kwakwalwarka za a ga cewa ba shimfiɗaɗɗe ba ne, ko kaman goruba, aka goruba aka ajiye, ai kaga ba yadda za ka ce shimfiɗaɗɗiya ce, saboda me? Saboda kurawiya ce, mulmulalliya ce. To sai a nan malam ya ce abin hakan yana faruwa ne ga abin da yake ainihin wato asagiru jissan, abin da yake ƙarami shine ba zai yi ya zama mulmulalle shimfiɗaɗɗe ba, amma abin da yake babba zai iya zama mulmulalle kuma shimfiɗaɗɗe, kamar ƙasa, in ji malam. Allazi law sudiha, da za a shimfiɗe shi, lam yabqa lahu istidaratun tuzkar, ba za a samu wani zagaye da za a ambata ba. In dai ƙarami ne, to ko dai ya zama shimfiɗaɗɗe ko ya zama mulmulalle, ɗayan biyu ne. Amma in babba ne kamar faɗin duniya, zai iya zama shimfiɗaɗɗe kuma mulmulalle ɗin duka a lokaci ɗaya. Mala ya ce wa amma jismul arab, amma jikin ƙasa, allazi huwa kabirun jiddan, wanda duniyan nan babba ce ƙwarai da gaske, wasi'un kuma tana da yalwa, fa yakunu kurawiyan mustihan, zai iya zama duniyar mulmulalliya ce kuma shimfiɗaɗɗiya ce ƙasar. Wala ya tanafal amrani, da haka babu cin karo tsakanin waɗannan al'amura guda biyu, kama ya arifu zalika arbabul khibra, kama yadda masu gogewa a cikin ilimi suka san hakan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ayoyin za mu ga cewar ya umarce mu da mu yi duba izuwa raƙuma, ya ce afala yanzuruna ilal ibili, tambaya ce ta ainihin wato nuna dan me yasa mutane ba sa yin nazari na ta'ammuli da lura dangane da halittar raƙumi, su ga kaifa kuliqat, yaya aka halicci raƙumi. Wasu malaman sun karanta wannan afala yanzuruna ilal ibili kamar yadda aka a ainihin wato rawaito daga wasu ciki da Sayyidina Ali, suka ce afala yanzuruna ilal ibilli da shaddar wannan lamun ɗin. To idan ka ce afala yanzuruna ilal ibilli, to ya zama ba raƙumi ba. Al-ibilli ana nufin as-sahab, girgije wanda yake ɗauko ruwa. To amma dai ruwaya mafi rinjaye wanda malamai suka fi tafiya a kai gaba ɗaya shine wannan ilal ibili ɗin, kakkasa shadda a kan lamun ɗin nan, ita ce ruwayar da ta fi shahara a wajen dukkanin malaman ƙira'a, in banda waccan da ta ɗanyi shizuzi kaɗan. Saboda haka raƙumin dai shi ake nufi, al'ibil raƙumi. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, yaya aka halice su? Malamai suka ce duk wani abin hawa ko duk wata dabba ane mata lodi ne a tsaye yayin da za ta tafi, amma shi raƙumi yana kwance ake loda masa kaya, kuma duk nauyin kaya in dai ya yunƙura ya tashi da kayan, to magana ta ƙare, duk inda ake so ya je zai je da shi. Akwai abubuwa na ban mamaki dangane da raƙumi. Daga ciki, raƙumi yana iya ajiye ruwan da zai yi amfani da shi a cikinsa na tsawon wata guda. Akwai wani guri da yake sa reserve a cikin raƙumi wanda Hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai lokacin da suka yi tafiya suka rasa ruwa, ƙishirwa ta fara kada su, sai aka dinga kama raƙuma ana yankawa ana samun ruwan da ake sha a cikin raƙuma. Raƙumi zai iya ajiye ruwan da ya kai jarka 3 a cikinsa a ɓoye kawai, sai dai in an rasa ruwa an tafi an yi sahara an yi sahara, sai Allah ya kimsa masa basira sai ya dinga ɗan ebo wannan ruwan daga wannan gurin ma'ajiyar yana feso shi yana jika maƙogwaronsa don ya samu ya rayu. Idan raƙumi ya yi tanadin ruwa, za a iya yin wata guda ana tafiya da shi ba a samu ruwa ba ko ba tare da ƙishirwa ta ka da shi ba. Kaga wannan kaɗai abun ban mamaki ne. Sannan ga ƙarfi da Allah ta'ala ya bashi, mutum 10 za su iya hawa gadon bayan raƙumi yana kwance, idan ya tashi yunƙurawa kuma ya yunƙura da su su miƙe. Raƙumi yana da wani abu a ƙirjinsa kamar dutsen goge kaushi, haka yake da kaushi. Idan aka yi masa laifi yana so ya mugunta ya je ya danne abu ko ya danne mutum, sai ya dinga gurza masa wannan ainihin wato wannan abin a ƙirjinsa. Ko kuma laifin ya girmama sai ya tattaka shi. Yana da salo-salo na uquba. Laifin farko zai danne abu, laifi na biyu zai danne abu ya dinga gurza masa wannan abun mai kamar dutsen goge kaushi ɗin mai kurji-kurji a ƙirjinsa. Laifin da ya fi wannan girma zai sa ƙafa ya dinga tattaka abu. Laifin da ya fi wannan girma zai sa kai ya daddaki abu da kansa, ya dake shi. Idan laifin ya fi haka kuma zai wage bakinsa ya kama abu ya tauna. Wani mai kiwon raƙuma ya taɓa ban labari cewar a gabansa wani raƙumi ya taɓa kama kan mutum ya sa a bakinsa ya fasa. Mutumin sai gawarsa aka ɗauka. Saboda haka a dabbobi ba mai irin wannan. Wata dabbar kawai ta samu cizo za ta yi, wata dabbar kawai ta samu yakushi za ta yi, wata dabbar kawai ta samu harbi za ta yi ko takawa za ta yi. Amma shi raƙumi sai ya auna girman laifin da kai masa, da wane irin horo ya kamata ya maka ya huce sai ya ma. Sannan raƙumi yana iya riƙe abu tsawon shekaru, shekaru masu yawa. Ka yi wa raƙumi laifi zai iya riƙe ka, duk ran da kuma ya ganka ya gane kai ne, ya ƙoƙarin ɗaukan mataki a kanka. Sannan raƙumi yana da ɗabi'u kala-kala wanda ba za su yiwu a ce a nan sai mun lissafa su duka ba, tunda mu ba ma komai muka sani ba, sai dai a je wajen masu su kiwon raƙuman a tambaye su. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi nazari a kan raƙumi, to kai ka san an tara abubuwa na musamman game da raƙumi. Kashin raƙumi magani ne, sai dai ya danganta da wacce cutar yake magancewa kuma ya za a sarrafa shi ya maganin. Fitsarin raƙumi magani ne, kofatar raƙumi magani ne. Duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da tsatsagewar fata, idan ya samo kofatar raƙumi ya ƙone shi, ya dake gawayin ya zama gari, ya samu man kaɗanya ya cakuɗa yake shashafawa, insha Allah zai rabu da wannan cutar. Akwai wani ciwo da na taɓa fama da shi a ƙafata shekara da shekaru, daga cikin wanda suka bani maganin, ni dai bai warkar da ni ba, Allah bai ƙaddara ba, amma na ga waɗanda suka yi amfani da shi, ni na ba su kuma suka sa kuma suka warke. Da haka kai ma sai ka gwada, in Allah ya kana da rabo, in Allah ya jarrabe ka ka gwada za ka yi nasara. Inda rabon ya zama sanadin warkewarka sai ka warke. Kofatar raƙumi in aka ƙona shi ya zama gawayi, aka dake, aka samo man kaɗanya aka shafa, in dai fata tana tsatsagewa a shafa, in dai Allah ya ƙaddara shi ne silar warkewa za a warke. Akwai wanda sun yi kuma sun warke. Saboda haka yana da abubuwa na ban mamaki. Shi yasa Larabawa suka tsaya suka ba shi muhimmanci sosai, kuma suka ɗauke shi a matsayin dukiyarsu wacce ba sama da ita.
Raƙumi, matashin raƙumi ana kwatanta shi da kamar matashin mutum, sai a ce masa albakru, daidai yake da a ce alfata. Raƙumi ya ce ma na siyo, in Balarabe ya ce na siyo raƙumi, sai a ce wanne ka siyo, ya ce albakru. To duk Larabawa sun san ana nufin matashi ya siyo, mai jin ƙarfi kenan wanda yake kan tashi. Akwai alƙalus, shi kuma daidai mace ta mace kenan matashiya, daidai yake da budurwan mutum a matsayi a cikin raƙuma. Akwai aljamalu, in ka ji an ce aljamal to shine raƙumi matashi wanda za a kai a mutum a ce a rajulu, babban mutum kenan, an gane, dattijo. Akwai annaka, shine kamar almar'a, babban mace. Akwai alba'iru, shi yake daidai da mutum wanda yake dattijo sosai. Larabawa hatta ƙibar raƙumi da ƙoshinsa da yanayinsa kowanne sai da suka bashi mataki-mataki da kuma sunansa. In Balarabe ya ce na siyo raƙumi makka wa anƙa, yana nufin wanda yake mai ɗan ƙiba ɗan kaɗan. In ya fi haka ƙiba sai a ce mai mallahtu, mallahtu. In ya fi haka sai a ce mai darima, ai azumaha daraman. To duk wanda aka ce na siyo raƙumi daraman, ya san matakinsa, ma'ana mai ƙiba ɗan kuɓul-kuɓul tsaka-tsaki kenan. Ko a ce tsa'umun, wanda ya fi wannan girma, ko mukudana, ko nawiya, akwai kuma mustaukiya, akwai mutawaggiba. To wanda ya fi kowanne ƙiba a cikin raƙuma shine ake cewa nahiya a Larabci. Ishtaraitu ba'iran nahiya. To wannan ya fi raƙumin da ya fi kowanne ƙiba, ya fi kowanne maiƙo kenan. Sannan raƙumi Larabawa sun ba shi kulawa gini akan yadda Allah ya ce a yi duba akan raƙumi. Tun daga sanda ta mata raƙuma ta haifi raƙumi har izuwa tsufansa da mutuwarsa, duk shekarar da ya ƙara akwai sunan da ake canza masa. Daga ranar da ta mata raƙuma ta haifi raƙumi, daidai lokacin sunansa Salil. Sunansa me? Salil. Eh, idan ya ƙara girma sai a ce mai saƙab. In ya ƙara girma sai a ce mai huwar. In ya cika shekara guda sai a ce mai fasil. In ya kai shekara 2 sai a ce mai Ibnu Makhadin. Ibnu Makhadin shi ake fara bada a zakka ko? Ibnu Makhadin. In raƙumanka suka kai guda 25, a na 26, in ji malaman fiƙihu suka ce sai ka bada raƙumi guda ɗaya, za ka bada me? Ibnu Makhadin. Saboda mahimmancin raƙumi, shi yasa babu wata dukiya da aka fallanta a fara fitar mata da zakka ba daga jinsinta ba sai raƙumi. Raƙumi in kana kiwata su suka kai guda 5, in shekara ta zo dole sai ka sai akuya ko kuma tinkiya ka bayar a madadin wannan raƙuman naka guda 5. Amma kaga shanu sai sun kai 30, kaga tumakai da awakai sai sun kai 40, amma raƙuma tun suna ƙwaya 5, saboda muhimmancinsu za ka fara fitar musu da zakka. Raƙumi aka ce baya ɓata, duk inda ka ga raƙumi a daji to ka rabu da shi, akwai mai shi. Bari mu je, in ya kai ɗan shekara 3 sai a ce masa Ibnu Labun, sunansa kenan. In ya kai shekara 4 sai a ce masa hiqqun, in mace ce hiqqatun, ai ya isa ɗora masa kaya. Ya kai in raƙumi ya kai shekara 4, ya kai lokacin da za a fara loda masa kaya. Yanzu shi ba bi zai dinga bi ‘yan uwansa ba, shi ma za a nemo wani kaya a loda masa, domin ya kusa ya fara famfara. Duk ba a ɗora musu kaya, sai dai ɗan mata ya sara wanda ba a rasa ba, kamar ‘yan ƙananan yara irin wannan za a iya ɗora musu, kamar ɗan wani abincinka kwano 2 kwano 3 ko shimfiɗa ko labulaye ko kayan abin nan ba mai nauyi ba, za a iya ɗan ɗora musu. Amma kaya da ya amsa sunan kaya, sai raƙumi ya kai shekara 4 ake fara ɗora masa kaya. In ya kai shekara 5 sai a ce masa jaza'un. In ya kai shekara 6 sai a ce masa saniyun. In ya kai 7 sai a ce masa raba'un. In ya kai 8 sai a ce masa sadisun. In ya kai shekara 9 sai a ce masa bazilun. Ka ko mutane ai ba a musu wannan kashe-kashen ba. Lallai Allah ya gaskiya, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. In ya kai shekara 10 sai a ce masa mukhlifun, in ji Larabawa. Da zarar Balarabe ya ce ma raƙumi na siyo, wani raƙumi ka siyo, zai ce mukhlifun. To kawai kai ka gane, da ka ji an ce mukhlifun ɗan shekara 10 kenan. Summa mukhlifu am, ɗan shekara 11 kenan, sai a ce mukhlifu am. Summa mukhlifu amain, ɗan shekara 12 kenan, sai a ce mukhlifu amain. Fasa'ida, haka za a yi ta ci gaba da tafiya. To idan ya kusa tsufa, ya fara, kamar da mutane ne sai a ce ya fara furfura ko ya fara gajiya, ko ya haura shekara 40, ya kai 45, 50, to sai a ce masa ainihin wato audun. Audun ake ce masa, ya fara tsufa kenan. Kayan da yake ɗauka ya fara gajiyawa, ƙarfinsa ya fara raguwa. Kaga saboda shi ma rayuwarsa irin ta mutane ce. Mutum yana farawa daga rauni zuwa ƙarfi, sannan bayan ƙarfin kuma sai ya zawo da rauni da furfura a haɗe. To shi ma raƙumi yana kaiwa lokacin da ba ma ya iya ɗaukar komai. Yana kaiwa lokacin da haƙwaransa duka za su zube, baya iya tauna komai. To daga audun kuma a shekaru a tsufa sai ƙahrun. Akwai ƙahrun, ya fi audun tsufa. Farkon abin da yake fara cirewa daga haƙwaran raƙumi shine fiƙoƙinsa. Idan fiƙoƙinsa suka cire, to ya fara zama abin tausayi, sai a kira shi da salbun. Wannan raƙumin salbun ne. Kaga a tsufan ma ya fi audun, ya fi ƙaharun. Da ya ci gaba sai a ce mai majun. Ina tafiya ta tafi, an fara jiyo ƙanshin kabari. To idan ya kai tsoho tukub sai a ce masa kihkihun, kihkihun, daga nan kuma sai mutuwa. Shikenan, raƙumi an gama. Eh, hawa hawa haka suke, haka malamai suka faɗa. In mutum yana so ya more irin wannan karatun, sai ya samu wani littafi da ake ce masa Fiqhul Lugha wa Asrarul Arabiyya. Shi kawai irin abin da yake tattaunawa kenan, sai kama abu kaza sai ya ce ma ga yadda suke, ga yadda suke a wajen Larabawa, dalla dalla, kuma ya gaya ma wane ya ce, wane ya ce kaza. Wasu zubin har da sahabbai, wasu zubin ma tun a jahiliya, wani zubin har da waƙoƙin Laraba zai dinga kawo ma da suke sha. Amma nan mu mun ɗanyo tsakure ne kaɗan kaɗan a ciki. Wanda yake so ya faɗaɗa sai ya je ya nemi littafin sai ya ta dubawa. Insha Allah zai ga abubuwa na ban mamaki fiye da haka. Saboda Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibili, shin ba za su yi duba ba zuwa ga me raƙumi, kaifa kuliqat, ya aka halicce shi. To duban fa kowa sai ya iya yadda zai iya. Mu shine yanzu muka ɗan dudduba, muka ɗan gani gashi tun daga haihuwarsa gashi. Kuma ta raƙumi tana al'ada duk wata. Ƙwarai kuwa tana ɗaukar ciki, kuma raƙumi in ya ɗau ciki sai ya yi adadin da ɗan adam yake haihuwa. Wannan wata taran ɗin haka zai yi sannan ya haihu. Ƙwarai, haka abubuwansa Allah ya ajiye masa na musamman. Dabban ne mana, dole dabba ce. Eh, amma dabba ta musamman ce. A tun da kaji Allah ya ce gashi kuma ya ce a duba, a duba halittarsa, to lalle in an duba ɗin za a ga ikon Allah a ciki. Kuma Allah ya ajiye ikonsa a ciki sosai da sosai. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Sai Allah ta'ala ya ce wa ila sama'i, kuma yanzu ba za su yi duba ba zuwa sama, kaifa rufi'at, yadda aka ɗaga ta. Allah ta'ala ya ce ya halicci sama da ƙasa, kuma ya halicci sama bigairi amadin tarawna ko ba tare da wani pillars, tushe ginshiki da kuke iya gani ba, a haka take. Allah ya ce waje alna sama'a saqafan mahfuza wa hum an ayatiha mu'riduna. Allah ya sanya sama ta zama saqafan mahfuza, rufi abin kiyayewa, amma wa hum an ayatiha mu'riduna, amma kafirai sai su dinga kauda kai ga barin ayoyin da suke cikin sama. Ka kalli wata a sama, rana a sama, taurari a sama, hanyoyi a sama, gizagizai a sama, iska a sama, abubuwa in ka ɗaga kai kana kalla, wannan yanayin da kake gani na sama fa, ka ga fari ka ga kore, ba fa bangon sama ba ne. A haka ƙarshen kallon ɗan adam ne a haka. In kana so ka gane haka da kyau, yi tafiya mai nisa, yayin da ka kalli gabanka ko dama ko hagu ko baya, siffar yadda ka gani a sama haka za ka gani ta sako ƙasa. Haka ne? In ka tafiya mai nisa ka kalli gabanka za ka sama kamar haka ta yau ta kifo, kuma kai ta gudu abin hawan ba za ka je ka tarar da wannan abin ba. To wannan yanayin fentin da muke gani, ƙarshen ganin ɗan adam ne yake ba shi wannan kalar, amma ba bangon sama muke hangowa ba.
Malam, ai sai mutum ya hau jirgi.
Eh?
In ya hau jirgi ya leko ƙasa, to wannan abin da yake gani a sama na cikin jirgi kuma wannan ɗin zai
Ƙasan a haka zai hango ta.
A ba ƙasa zai hango ba ma, wannan abin da yake gani.
Hasken nan da muke ganowa na sama.
Jirgin nan da waye da komai shi ai sai an wuce gajimare.
Eh.
To wannan zai dinga gano ba shi ma in ya.
To kun ji wanda suka hau jirgi suna faɗa mana. In ka hau jirgi ka leƙo ƙasa, to ba mu za ka dinga hangowa muci-muci abin nan. Wannan yadda kake hango fentin saman, haka za ka hango shi kuma ƙasanka. Ka ƙarshen kallon ɗan adam ne haka. Ƙarshen ganin ɗan adam ne yake ba shi haka. Ba bangon sama ba ne haka. Saboda haka nisan da sama take da shi ya fi ƙarfin ka ga haka. Wa zayyana sama'a duniya bi masabiha wa hifza. Allah ya ce mun yi wa saman duniya ado bi masabiha da fitulu, su ne waɗannan taurarin, ga wata, ga rana, wa hifza da kuma tsaro na mala'iku, da taurari masu aman wuta, wanda idan aljanu suka yi wannan ya hau kan wannan suna so su je su sato wahayi, to sai a jefe su da wannan tauraron mai aman wuta, da ya zo ya tarwatsa su duk sai su zama guragu, wasu su zama makafi, wasu sun nakasa kenan har abada. Wata ran ya same su, wata ran su diddirga kafin ya zo, aka dai yawmun lakum wa yawmun alaikum ko? Allah ya ce zalika taqdirul azizil alim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari ya ce wannan sama wannan ta kusa, in an je sama ta ɗaya a rufe fa take da ƙofa, sai an ƙwanƙwasa, sai an nemi izini, sannan mala'ikun su buɗe, sannan sun buɗe an shiga an tafi, kuma akwai inda za ta ƙare, kuma a je za a shige ta a fita, sannan kuma a shiga sama ta biyu. Haka kowace sama faɗinta tsawon tafiyar shekara 500 ne. Kowace sama daga nan kafin ka je sama ta kusa sai ka yi tafiyar shekara 500. In kuma ka shiga wannan saman kafin ka fita daga cikinta sai ka yi tafiyar shekara 500. In ka fita kuma kankatar da wata, haka haka suke. Amma a dare ɗaya mala'ika Jibrilu ya tafi da shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama har saman saman bakwan, aka je har inda shi kansa mala'ika ya ce mu fa iya nan muke tsayawa, sai dai ka ci gaba da tafiya cikin ikon Allah, mu ba ma ƙetare nan. Sidratul muntaha kenan. Muntaha ai maiyakanta, inda kowane mala'ika in ya zo a nan zai tsaya.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya haura gurin, ya je fadar Ubangiji ya karɓo mana sallah. Allahu akbar. Sama, saman sama, saman sama, saman sama. Duk wannan tafiyoyin kuma an je ƙarshen saman saman bakwai ruwa ne. Bayan ruwan kuma sai al'arshin Ubangiji, sai kursiyu, sai al'arshi. Ita kanta Sidratul Muntaha, Annabi ya ce na ganta ‘'ya'yanta inda ka san tulun tannu, sunan gari ne da suke jarumai, suke yin manya-manyan tuluna. Ce to ‘'ya'yan bishiyar magariyar inda ka san wani haske kuma suke ‘'ya'yan ƙyalli suke yi. To Allah ya ce wa ila sama'i, ai afala yanzuruna ila sama'i, yanzu ba za su yi duba zuwa sama ba, su kalle ta shiga kaifa rufi'at, ya aka ɗaga ta. To idan mun yi duban ba za mu iya kallowa ba, amma waɗanda suka je in suka fafaɗa mana sai mu ɗan fahimci wani abu, kamar yadda wanzu wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari. Kowace sama in suka je suka ƙwanƙwasa sai an ce waye waye, kai ka bar gidanka kowa ya shiga, ka dinga rufe ƙofar gidanka. Waye? Sai a ce, sai mala'ika Jibrilu ya ce ni ne Jibrilu. Kai da waye? Ai ba kai kaɗai, mun ji ba kai kaɗai ba ne, ashe akwai ana leƙe kenan. Ai ba kai kaɗai, waye ɗayan da ka zo da shi? Ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai an masa izini ya zo ne? Sai ya ce eh an masa izini. Ku ce karanta hadisan Isra'i da Mi'raji ku gani. Eh an masa izini, sannan sai a buɗe, sai ya shiga, sai a ci gaba da tafiya. Sai an shiga sama ta biyu haka, sama ta uku, kowace fa sai an tsaya a bakin ƙofa an ƙwanƙwasa an nemi izini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sama, sama ta ce eh, ya ce amma fa tana da gaskiya in ta ce eh, saboda shi ya je ya gani. Ya ce babu wani guri a sama da za ka iya sa hannunka ɗani ɗaya haka ka rufe, face akwai mala'ika a gurin, ko dai ya yi ruku'i ko ya yi sujjada, yana bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk samman nan bautar Allah ake a ciki. Saboda nauyin mala'ikun ita kanta sama ta ce nauyin ya ishe ta, ta ce eh, kamar yadda in ka ji wahala kaya sun danƙare ka kake wani mugun nishi, to ita ma sama ta danƙaru. Amma nan kaga ƙasa wara-wara, ko ina masallatan ma jifa-jifa, banda ma yanzu da zamani yanzu ake ta yi, kowa da ya ga dama sai ya gutsura yi, sai ya fake da cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce ko ina ju'ilat ummati masjidan wa tahura, ko ina masallaci ne mai tsarki ne, amma kuma ana son haɗin kan. Rarrabuwar kan ai ba ta da fa'ida, haɗin kan ma ai yana da ma'anarsa. Mu zo mu yi sallah in haɗa kafaɗa da kai, in haɗa ƙafa da kai, ai ƙarin soyayya ne, kaga cewa addini ne ya haɗa. Amma kowa sai ya gutsuri masallaci a jikin gidansa ko ɗan mitsitsi kawai kamar shago, kowa ya ce shi ma limami ne, shi ma abin nan ne. Wannan ba daidai ba ne. Da dai mun dinga harhaɗuwar da ya fi. To ko ina a sama bautar Allah ake, ko ina. Da haka a nan duniya ma in mutum ya ƙi ya bauta wa Allah to kansa ya ƙwara, bai rage da Ubangiji da komai ba. Allah ya ce afala yanzuruna ila sama'i kaifa rufi'at, yanzu dan me mutane ba za su dinga yin nazari suna duba zuwa sama yadda Allah ya ɗaukaka ta ba. Sai ya ce me? Wa ilal jibali, su yi duba mana zuwa duwar watsu, su yi duban duwar watsu, kaifa nusibat, yadda Allah ta'ala ya kakkafa su a ƙasa. Waje'alna fiha rawasiya shamikhat, Allah ya sanya manya-manyan duwar watsu, shine ma'anar shamikhat a ƙasa. Rawasiya ma'ana masu kafe ƙasa, Su hana ta motsi, su hana ta darewa. Ya san da aka so aka ce can gurin rubza, sai ya rubza. Ai ƙarƙashin ikon Allah take. Gashi na ana gani ana girgizar ƙasa ko Ƙaruna da yawa Allah fariya. Aka Annabi Musa ce ba da zakka, ce ba zan baya ba, waye neman mun ani na sha wahala na samu abu. Ya ce in fa ce inna ma utitu ala ilmin indi. Me Allah ya ce? Fa khasafna bi wa bidarihi al-ard. Da shi da gidan nasa sai muka nutsar da shi. Wasu sun fita da safe sun ga gidan ɗan ƙaruna suna ta yabawa, da suka daɗe ma suka ce ina gidan yake, aka ce ai ya nutse, ya nutse bulum, kuma ƙasar ta haɗe. In ka zo da ka je ka dawo sai ga kaman ba a taɓa yin gida a gurin ba. Kuma haka zai ta nutsawa a ƙasa har ila yawmil qiyamati. To yanzu ba za a dubi ƙasar nan ba a ga yadda take kala kala, nau'i nau'i, wata baka, wata fara, wata koriya, gashi nan dai, wata mai laushi, wata yashi, wata burji, wata tsakuwa tsakuwa, wata duwar watsu duwar watsu, wata mai gishiri gishiri, wata mai kanwa kanwa. Gashi nan a yi nazari akan ƙasa kala kala da Allah ya ajiye, ita kanta ya isa ta nuna ma tunda Allah ne ya yi ta, to lalle ko ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. Ƙasa a wajen a ainihin wato aljibal ko duwar watsu, kamar yadda Allah ya ce mu duba a kansu mu ga yadda aka kafa su. To mafi ƙanƙanta a cikin duwar watsu a wajen Larabawa suna kiransa da suna annabakatu. Annabaka shine dutse mafi ƙanƙanta a ƙasa wanda yake kafa a ƙasa, banda alhijara na jifa. Mun san na jifa wannan tsakuwa ko kamar dutsen da ake kawowa a tifa a juye mu kwaɓa mu yi siminti. Duk wannan idan yaska ne sai ka ce masa asabika, duk yana dangin yashi. Idan kuwa ya kai kamar ɗan mulmulan nan, ɗan wa kuke ce mai, ɗan Obasanjo kuwa malam, haka ne? To in ya kai wannan shi ake cewa a ainihin wato alhijara, dutse wanda ake iya yin jifa da shi kenan ko? To amma wanda ya fi wannan daga kan kura ko shine wanda yake iya makalewa a ƙasa. Ake ma in za a yi irin gini wanda ba a so motsa wajen fadama ake sa shi ko? To shi wannan shi ake cewa nabaka. Wanda ya fi shi girma kuma sai a kai rabiya, wanda ya fi girma kenan. Ya ƙara girma sai a ce masa akama. Ya ƙara girma sai a ce mai zubayya, sannan najuwa, sannan rai'u, sannan ƙaffu, sannan haduba. Haduba shine ɗan wanda kamar girman masallacin nan, amma bai ɗaga sama ba, amma ya shimfiɗe a ƙasa. Shine a ƙauye muke ce masa fa ko fa dai. An ce ka je kan fa kai shanya ko je ka kan fa ka shanya mun barkonan nan. To ai shi dutsen shine faɗin kansa, kuma shine aikin kenan, abin da za ka yi a kansa za ka yi. An gane? Yawwa. To shine za ga ana a ƙauye muna yin shanya a kansa. To shine ake ce masa haduba. In ya ƙara girma sai a ce masa ƙarnu, sannan dukku, sannan dilau, sannan niƙu, sannan ɗudu, sannan bazik, sai shamik, sannan shahik. Manya-manyan kenan, irin su Zuma Rock yake kuwaye, zuba ko manya-manya wanda za a ga ka wuce su ta mota sai ka ɗaga kanka sama, hularka ta kusa waɗuwa kan ka gano tudun samansa. To su ake cewa shahik. Sannan mushmakhiru kuma ya fi wannan. Wani za a ga dutsen wani ya fi wani, wani ya fi wani, haka manya-manya. Thumma al'uqudu wal akhshabu, duk manya-manyan duwatsu.
Summal aihamu, shi ma ya yi nutsa can ƙasa ya kuma yi sama ƙololuwa. Summal ƙahabu, akwai ƙahabu, shine kusa da ƙarshe kenan, ƙarshen duwatsu wanda ya fi kowanne girma, shi ake cewa kushamu. Shi ba kowane gari yake samunsa ba, sai garuruwan da suke da manya-manyan duwatsu, shine kushamu. Dutse yana da gaɓɓai, kamar yadda malamai masu bincike suka yi nisa wajen bincike a kansa. Suka ce farkon dutse sunansa Habibu, can ƙasansa kenan inda yake fara. Kasan girma fa yake yi, rai ne da shi, daga ƙarami yake girma ya girma tsawon shekaru ya zama babba. Wataran an yi tsawa, wani sai ya mulmulo ya gangaro daga sama ya fado ƙasa, ko kawai in Allah ya nufe shi sai ya gangaro. Wani dutsen ruwa ne yake ɓulɓula ta tsakaninsa, wani dutsen kuma ɗan tsaka-tsaki ƙasa take ɗan shishiga, sai ka ga bishiyu a cikinsa. In kana zagaya ko nan ƙasar Sumaila, su wannan Garko, su nan Takai, duk za ka dinga gani wasu manya-manya nan Kano, wasu manya-manyan duwar wasu, sai ka sha mamaki, sai ka gano bishiya ta kai bishiya a kan dutse. Wani gurin sai ka ta ganin dutsen ne, amma wani gurin kuma sai ka ga ƙasa, har noma ma za ka iya yi kuma a kan dutsen. To in an yi ruwa sai wani ya gangaro. Shi yasa wata rana mun ji aka ce wai yanzu ga hadari nan da ruwa zai tsuge, sai wani ya ce a ƙarƙashin dutsen nan za mu shiga mu fake, akwai wani ƙaton dutse da ya ɗan yi loko haka. Na ce wallahi ba zan shiga ba, in ya mulmulo ya kife ni ba, ina aikin da zan roƙi Allah da shi a buɗe ni. Bayan na karanta hadisi na kallo wasu ta a gwara ruwan ya mun duka. Wallahi wani dutsen ka gan shi inda ka san ɗaki, wani ya tara nan, wani ya tara nan, kawai an kifa wani a sama. Kuma da za ka shiga ruwan ba zai jiƙa ka ba, amma dai gaskiya ka sada ce. Yanzu kana ji a hadisi na mun karanta wasu mutum uku sun yi tafiya, suka ga kogon dutse suka shiga suka fake, sai wani sakara ta kife su, kowa sai da ya addu'a dai Allah ya buɗe su. To kai kuma ka ji shiru fa. Subhanallah, ka samu kabari mai kyau. Allah ya kyauta. To farkon dutse da yake fara tofowa shi ake ce masa Habibu, shine farkonsa inda ya taɓa ƙasa, farkonsa kenan. Sannan safahu shine jelarsa, jelarsa sai a ce masa safahu. Sannan sanadu shine inda ya taso ya ɗago daga asalin. Sannan kaihu shine faɗinsa, faɗinsa shi ake cewa kaihu. Sannan hudunu ine inda ya kewaye shi. Sannan ridu shine ɓangarorinsa na sama, shi ake cewa ridu, inda yake buga iska, inda iska take kaɗawa. Sannan ur'ura shine kaurinsa da mafi da nauyinsa. Sannan haida shine fuka-fukansa. Sannan ra'anu shine hancinsa inda yake shaƙan numfashi, inda duk abin da aka ce yana rayuwa to ai yana numfashi. To ra'anu shine hancinsa. Sannan sa'afa shine kansa. Sa'afatul jabal ma'ana ra'asul jabal, kan dutse ɗin kenan. To lallai wannan kaɗan ne daga cikin bincike da malamai masana suka yi dangane da abin da ya shafi dutse. Muka ɗan yo tsakure tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi duba ko afala yanzuruna na ita za ka yi ta maimaitawa tunda wa'ila wa'ila ai wawun nan ta adafi ce. Afala yanzuruna, shin ba za su yi duba ilal ibili zuwa raƙumi ba, kaifa kulikat, sai aka ce wa ila sama'i, sai ka ce ai wa afala yanzuruna ila sama'i kaifa rufi'at, afala yanzuruna ila aljibali kaifa nusibat. Kaga tambaya ce ta tuhuma, amma asalinta umarni ake ba mu.
Mu yi duba, saboda shi Allah ba za ka iya ganinsa ba, ba za ka iya gane shi a karan kansa ba, amma za ka gane girman Allah ne ta hanyar nazarin halittunsa da ya yi da ayoyinsa da ya kafa a doron ƙasa. To idan ka ga Allah ne ya wannan halittar, to lallai kuwa halittar ma ta kasance a kamar haka, to ya kuma wanda ya yi ta? To sai ka ƙara sallama wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wa ilal ardi, yanzu mutane ba za su yi duba zuwa ƙasa ba ita ma, shi ma na haka za ka ce, afala yanzuruna ilal ardi, yanzu ba za su yi duba zuwa ƙasa ba. Ai tuhuma ce, kamar ana cewa ku yi duba mana zuwa ƙasa ku gani kaifa suɗihat, yadda Allah ya shimfiɗe ta. Idan kuka yi wannan duban, natijar da ake so ta kai ku shine ku ƙara ganin girman Allah subhanahu wataala, don ku ƙara riƙe shi ƙamƙam wajen bauta masa. Larabawa sun yi duba zuwa ƙasa, sun yi bayanai daban-daban akan ƙasa, da haka muka ɗan tsakuro kaɗan daga ciki a cikin dai wancan littafin da na gaya muku, Fiqhul Lugha wa Asrarul Arabiyya. Yace idan Balarabe aka ce as-sa'idu, ko da aka ce a taimama mimi ala sa'idu tsahiri, ko guri mai tsarki, to in aka ce as-sa'idu to shine fuskar ƙasa, duk inda ka gani a sama a ƙasa sunansa as-sa'idu. Akwai albauga'u da daga ƙa'u, arrakuwar raqiqu kenan, shine ƙasa wacce take siririya mai laushi, ita ake cewa mai bauga'u, mai laushi lubus. Ka sa akwai wanda zaka je ga ƙasar mai mashin ya taho ma sai ya kusa waɗuwa, sai dai in ya rage gudu ko ya bi a hankula ko rairayi ko turɓaya, gurin ya yi tilis ya yi laushi, inda raƙumi yake son bi kenan. Shi kuma ya fi son ya bi nan yashi kawai yana taka, saboda kofatarsa sai ya buɗe sai ya faɗi haka, ba zai ƙafarsa ba za ta nutse ba, sai ya ji daɗi ya tattaka ya tafiyarsa. To amma mu ba hawa masu murginawa sun fi son mai tsandauri, ko a keke kake bin irin wannan gurin za ka sha baƙar wahala cikin yashi, wani ma wallahi sai dai ya sauka ya tura, ko ba haka ba? To wannan ƙasar ita ake cewa ainihin wato daga ƙa'u ko kuma bauga'u. Akwai asura annadiyu, kullu turabu la yasiru dinan laziban, duk ƙasar da ba ta kwaɓuwa ita ake cewa athara, kamar yashi kenan ko? Yanzu ka kwaɓa yashi zai ginu? Yashi zalla, to shine athara. Athara, wani mawaƙi ya ce wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi an ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Athura da athurayya akwai bambanci. Athurayya sunan ɗaya daga cikin taurari ne da suke a sama. Athura kuma shine ƙasa, yashi, yashi kenan. An gane? Shine ƙasar da ba ta kwaɓuwa, ko mun jikatan da za ka yi ba za ta yi maka gini ba, yashi kenan ko? Har sai ka kawo wani abu ka haɗa ka cakuɗa. To shine. Akwai almauru, shine almauru shine ƙasa mai laushi tilis, wata ƙura kaman ƙura, kaman in ka zo saman tagan nan ka ɗan goga hannunka ka ga abin da ka gogo, ko ba lubus take ba, kai ta tashi sama, to shi ake cewa ainihin wato almauru, ko ka ce alhaba'u, ƙura kenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, ƙura a bashekewa wanda iska take sama da shi. Alhabiyu shine abin da ya sama. As-safiyawu Allazi yazhabu fil ardi ma'a rihi. Akwai kuma mai laushin da tana tafiya ne a ƙasa tare da iska, in ta taso za ka ƙasar ta matso daga nan ta komo nan, amma ba sama ta tashi ba. Kaga ta bata kai waccan laushi ba, bata kai wacce za ta tashi sama ba. To ita ake cewa asafiyau. Akwai annabasatu allazi yukhraju min al-bi'ri, annabisatu kenan, ƙasar da ake kwakwalowa daga rijiya. An yi haƙar rijiya ko an yi yasa, wannan ƙasar ta can ƙasa da ake fito da ita sunanta me? Annabisatu. Akwai arahita'u waddama'u, shine ƙasar da ƙwari ko kamar yarbo suke fito da ita daga cikin ramukansu. In ƙwaro ya shiga ƙasa ya tulo, ya tuttulo ƙasa waje ko, to wannan ƙasar kaman gyare yana tulo ƙasa ko kamar me, baban da tururuwa. Ita tururuwa saboda mahimmancinta sunan ƙasar ta ma daban za ku ji. Wannan duk sauran ƙwari da suke tuttulo ƙasa, in ka je ka tarar an tulo ƙasa, to sunan wannan ƙasar a addamma'u. Amma wacce tururuwa take fitowa da ita sunanta jursuma. Jursuma ƙasar tururuwa kenan, ita ta musamman. Ai tururuwa ta musamman ce, sura ce guda da ita a Ƙur'ani, suratul Namli. Aljanu? To ai duk inda kake akwai aljanu. Ba mutumin da bai da aljani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa wa lahu qarinu. Babu ɗaya daga cikin ku face yana da aljani. Suka ce wala anta ya rasulullah, haka ya ma'aikin Allah? Ya ce wala ana illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama. Sai dai ni Allah ya taimake ni akan aljani na ya musulunta. Me abin damuwa an kaje inda aljanu suke? Ai ba wata damuwa. Ranar da Man Jafar Allah ji kansa da rahama ya rasu, a ranar na daka sammako, ana idar da sallah asuba na tafi kali daji, na je bishiyar tsamiya na hau nake tilawa. Allah ya yi zan je rasuwan nan, kawai ɗan Fulani ya taho, irin gayin Fulanin nan a daji, ya ratayo rediyonsa a kafaɗa, ya ware ta yana ji. Kawai ni kuma ina tilawa, sai na ji ya zo gifta, sai na ji ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa babban malamin nan Sheikh Ja'far Mahmud Adam rasuwa. Kamar Allah ne ya turo shi ya gaya mu.
Shi kuma ko a jikin shi.
Shi ina ma yawan ko kula ma yayi, kawai tafiyarsa yake, ya rataye sandarsa ga rediyonsa a kafaɗa. A nan wani ƙauye wai in ka shiga kwana zogara na ana ce mai Gogel. Can akwai wani ƙauye, ƙaramar hukumar Warawa. Ina ƙauyen. Da asusu ba na tafi. Kaga ba inda ce ina cikin gari ne sai biji inda ma bishiyar tsamiya na to ai to me ai duk inda kake akwai aljani. Kawai sai dai ka dinga azkar ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrinsa. Amma ba wani guri da babu aljani, kamar gidan tururuwa waye da sauransu. Yawwa. To jursuma shine me ƙasar tururuwa ko? Shine za ga matsafa da 'yan bokaye suna amfani a zuba layu a yi waye duk tsibbace-tsibbacensu suna yi, Allah ya shirye su. Akwai al'afawu wanda ƙasar da take buce kufai inda mutane suka rayu suka tashi daga wajen suka canza guri, to shi ake cewa kufai. To ƙasar da ta zo ta lulluɓe gurin sai a ce mata al'afawu, tana da ƙwari. Duk inda mutane suka rayu a gurin suka tashi, in aka yi noma za a ga amfanin gurin yana kyau sosai. Haka nan afuru, akwai kuma ragamu, akwai mukutalitu biramal. A ragamu ita ce ƙasar da ta cakuɗa yashi yashi ƙasa ƙasa, ita ake ce mata me? A ragamu. Akwai asamadu, ita ce ƙasar da ake gini da ita, mai danƙon nan kenan. Idan aka cakuɗa ta da taki kuma sai a ce mata addamali.
Addamalu, gonarka yanzu ƙasa ce, ko sai ka je ka kai taki ka baza, to daga wanda ga an ga gonar sai a ce kai wane ya mai da gonarsa dammalu, ma'ana ƙasa ta yi ƙwari, ta ji taki, ana sa rai za a samu amfani mai yawa a gurin. Allah ya datar da mu. To wannan nau'o'i na ƙasa da kuma sunayensu kenan. Amma in ka babba kuma ɓangaren kalolin ƙasa, za ga wata baƙa ce, wata ja ce, wata fara, wata gashi nan dai, wata mai danƙo, wata mara danƙo, wata mai albarka, wata mara albarka, astaghfirullah, ko kuma in ce amfani yana yin kyau a gurin, wata amfani baya yin kyau a gurin. Wata ƙasa za ga akwai ruwa a ƙasanta za a iya samu, wata kuma da hakan da za a yi ba za a samu ba. Wata ƙasar, duk wannan nazari ne. Ko satin da ya wuce mun yi tattauna da wani bawan Allah mai bohol, ya nuna mun wani yanki, ya ce kaga daga nan zuwa wajen can waje kaza, ya ce wallahi duk bohol ɗin da za a yi sai dai a sha wuyan banza. Da rijiya da bohol wallahi ba za a samu ruwa ba. Ya ce amma daga waje kazan can zuwa waje kaza kuma ko yaya aka haƙa rijiya za a samu ruwa, balle bohol. To haka ne, sai a zo ma da kwamfuta a haska wata, sai an fara kir ana yi ana yi, sai a ce wallahi ba zai yiwu ba, sai dai a canza guri. To za a ga wasu unguwannin suna fama da tsananin wahalar ruwa. Me yasa? Saboda ƙasar wata kuma dutse ne ƙato a shimfiɗe, kamar irin su waccan rijiyar lemo ɗin nan, su wannan Kurna, su ɗan dishi, an ce wani ƙaton dutse ne a ƙarƙashin ƙasa a shimfiɗe, sai ka ga ƙasar ka tona ka tona sai kai karo da shi, ko ba a isa iya fasa shi ba. Turawa ma sun zo sun hahaska, sun ce in ana so za su fasa shi, akwai gwalagwalai ma, akwai alkhairatu a ƙasansa, amma ba sai dai unguwannin area duk su tashi, kuma sai an musu lamani, da abin da ya biyo baya ba za su biya ba, saboda su kan suna tunanin in sun fasa bala'i zai iya faruwa. A to ai wani dutsen fa aman wuta yake, wani dutsen kuma ambaliyar ruwa zai yi. Kana kallo ana fama da wahalar ruwan, wallahi aka je aka faso wani gurin ruwa ya dinga tarwatsi, Allah sai tashi garin gaba ɗaya. Aka ce a ku ƙyale gwalagwalan nan, ku ƙyale mu mu yi rayuwar mu Kano lami lafiya, sauran arzikin da Allah ya ba mu mun gode ko. Amma wannan da sai an tono, eh, sai sun fasa. To shikenan, Allah ya mana afuwa. Saboda haka mun ɗan yi nazari a gurguje dangane da waɗannan abubuwa da Allah ya ce ya kamata a yi nazari a kansu. Kuma natijar da muke so ta kai mu, in muka gane girman waɗannan abubuwa da irin halittar da Allah ya musu, mu ƙara sanin girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mu ƙara sanin cewar wanda ya yi waɗannan abubuwan huwal mustahiqqu bil ibada wahdahu, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Allah ta'ala ka ƙara mana tsoronka, Allah ka ƙara mana fahimta ta Alƙur'ani, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka faɗa daidai, abin da muka na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi. Akwai wata baiwa Allah da take bara addu'a, sa ta addu'a, ta yabi tsawon shekaru kuma Allah bai bata mijin aure ba, take fata Ubangiji Allah ya haɗa ta da abokin zama nagari wanda ya dace da ita. Allah ya yaye mata kuncin da take ciki, Allah ya bata abokin zama nagari mutumin kirki wanda ya dace da ita. Allah kai mana afuwa. Dukkan sauran zawarawa da 'yan mata ma Ubangiji na musulmi, Allah ka ba su abokanan zama nagari. Sauran samari da gwagware da masu neman ƙari, kowa Allah haɗa shi da abokin zama nagari, kuma Allah ka hore yadda za yi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Marasa lafiyar mu na musulmi a duk inda suke, Allah ta'ala ka ba su lafiya.
Iyayenmu da malamanmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Abinda suka yi mana mun gode, Allah ka biya su da gidan aljanna. Allah ka sa mana albarka a rayuwarmu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka jibinci al'amuranmu. Allah ka biya buƙatunmu. Allah ka rufe asirinmu. Allah ka warware matsalolinmu. ‘Yan uwanmu musulmi da suke cikin damuwa a ko'ina suke a faɗin duniya, Allah Ubangiji ka yaye musu. Allah ka kai musu ɗauki. Allah ka kai musu agaji. Allah ka kai musu ɗauki. Allah ka kai musu agaji. Akwai wani bawan Allah da ya biya zuwa umara, yake ta fafutuka, bizarsa har yau bata fito ba, kuma lokacin tafiya ya, Allah ka fito masa da ita. Shi ma ya ce a sa shi addu'a, Ubangiji Allah ka fito masa da ita. Allah ka sa yana cikin wanda za su rabauta, tunda ya samu ya biya, to a bashi hanya ya tafi mana. Annabi sallallahu alaihi ya ce umara a watan Ramadan kamar aikin haji ne tare da ni. Aka ba ƙaramar falala bace, amma sai a dinga taɗe mutane ana hana su, kuma wanda ba wani dalili. Tunda Allah ya riga ya ce wannan guri ne wanda baƙi za su dinga zuwa min kulli fajjin amik, to a ƙyale su su zo min kulli fajjin ɗin mana. To amma sai a dinga yin waɗansu abubuwa ana kamar dai, to su dai suka san hujjojinsu, mu dai Allah ya mana magani. Allah ka kira mu, Allah ka kaddara mana mu ma zuwa wannan guri. Allah ka sa muna da rabo, waɗanda kuma suka jajje Allah ka ba su ikon maimaitawa. Mune musu fatan alkhairi, mu ma Allah kai mu lokacin da za mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Afwan da Allah, akwai wani bawan Allah da ya sa ake mana bohol a makaranta, muna addu'a Allah ya karɓa masa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da ruwan alkausara, Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkan masu ƙoƙari wajen taimakon addini da makarantu da masallatai, Allah ka mayar musu da abubuwan da suke kashewa. Allah Ubangiji ka sayaya mana wannan rayuwa, kunci da muke ciki Allah ka yaye mana, Allah ka yi mana afuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.